Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin na Idon Mikiya kashi na biyu, wanda ke zo muku a shirin nan na karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata da misalin ƙarfe 7 na kowace safiya. Shirin Idon Mikiya dai shiri ne wanda 'yan jarida da kuma ma'aikata a kafofin watsa labarai, a wasu lokuta kuma da ƙwararru a fannoni daban-daban, kan yi bita da kuma sharhi akan muhimman abubuwa da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallon mu akan muhimman labarai da suke ji a rediyo ko kuma a gani a talabijin, har ma da karantawa a jaridu. A yau a zauren namu, wanda ni Amin Dahiru zan jagoranta, ma tare ne da Nasiru Zaharaddin, tsohon ma'aikaci a gidan talabijin na ƙasa wato NTA, kuma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na Najeriya. Sannan kuma akwai Umar El Faruk Ahmad, wato ma'aikaci a gidan rediyon Vision FM da ke na babban birnin tarayya Abuja. Sannan kusa da ni akwai Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Abubuwan da za mu duba a taskar tamu ta yau kuwa, za mu duba ne akan batun wato kalaman da ya fito daga ɓangaren gwamnatin tarayya, wanda ce babu gudu babu ja da baya a game da ƙarin da aka yi akan kuɗin man fetur da kuma wutar lantarki har ma da haraji, daidai lokacin da wasu ƙungiyoyi suke kira da a canza wannan tsarin da aka ɗauka. Sannan za kuma mu duba mu ga shin wani irin tasiri wannan ƙarin da aka yi zai yi akan sha'anin harkar kayayyakin masarufi da kuma sauran kayayyakin al'amura na yau da kullum a ƙasar nan. To Nasiru, na fara da kai batun abin da ya shafi ƙarin kuɗin man fetur da wutar lantarki har ma da haraji da gwamnati ta yi. Ƙungiyoyi da dama sun fito sun koka kuma sun nuna cewa gwamnati bata yi abu a daidai ba. Amma ita kanta gwamnatin tarayya dai ta fito ce ai babu gudu babu ja da baya game da wannan mataki da aka ɗauka, sakamakon ganin cewa wannan shine babban abin da ya fi cancanta kuma abin da ya fi dacewa da ƙasa. Me ka fahimta game da wannan kalamai da ya fito?
To, wato ita gwamnati, mutane da yawa ya kamata su gane inda matsalar nan take. Matsalar ta darajar naira ce. Ba na mancewa a cikin shekaru 42 da suka wuce na canja dala ɗaya a kan kwabo 66. Yanzu wannan dalar ta zama naira 465. To ya za ku a zauna lafiya? Kamata a ce gwamnati ta samo hanyar da za a yi wannan. A lokacin biskit da na siya dala ɗaya, yanzu wannan biskit ɗin a nan za ka siye shi naira 465. To wannan shine abin da yake ta faruwa cikin waɗannan shekarun da suka faru. Na yi wannan ne gwari-gwari saboda kowa ya gane yanda abin ya taɓarɓare.
Wato to kana ganin wannan ba wai matsalar daga gwamnati ba ne ba, wato kusan laifin kamar daga tashin dala ne kawai kenan?
Ba tashin dala ba ne, ai har da gwamnatin, saboda ya kamata a ce an samo hanyar da ba za a bari kuɗinmu ya lalace ba. Kuma cikin waɗannan shekarun wasu abubuwa sun faru da yawa. Akwai Structural Adjustment Program, wanda a lokacin dala naira ta kai kaman naira 6 dala ɗaya. Aka zo sai ta wani irin tashin goron zabi ta tafi wajen naira 22 dala ɗaya. To haka ire-iren waɗannan tashe-tashen da aka yi. Kuma farashin abubuwan nan fa waɗanda ba mu muke yin su ba, wasu shigo da su ake yi, wasu kuma saboda lalacinmu ba ma iya yin su, kamar shinkafa ɗin nan. Banda kwanakin nan da aka fara ƙoƙarin noma shinkafa a gida, har yanzu minista na cewa Najeriya ita ce ƙasa ta 13 wajen noman shinkafa a duniya. To duk mun wato raja'a ne, mun tsaya mun dogara da ƙasashen da suke kawo daga ƙasashen waje. To shi isa ka ga abubuwan kullum sai ka ga kamar abubuwan na ta tashi. Gwamnati tilasta wani abu, banki shi babban bankin ƙasa ya kamata ya wani abu. Kuma idan ba a mance ba, lokacin da shugaba Sani Abacha yake mulki, ai naira ta tsaya a naira 84, sai da ta shekara sama da 5 akan wannan 84 ɗin. Shi sa ba a ga abubuwa suna tashin goron zabi a ƙasar ba. Kuma duk hikima ce da gwamnati ya kamata ta yi tare da masana da ita da shi kansa babban bankin Najeriya ɗin.
El Faruk, batun abin da ya shafi matakin da ita kanta gwamnatin tarayya ta wato ta dage a kai na cewa ba magana canji akan wannan abin da ta ɗauka, amma su tun da ƙungiyoyi sun dace, kana ganin a yanzu tun dage akan cewa a yi wani abu, menene kake gani ya kamata a ce a yi don gudun kada wani al'amari ya jefa ƙasar cikin tafiya wani yajin aiki da zai kuma iya sake damarmara tsarin tattalin arziki na ƙasa?
To, a duk abin da za a buƙaci yinsa babu buƙatar da ta wuce a rage, domin ai farashin da aka sa a lokacin da mulkin da ta gabata, lokacin gwamnatin shugaba Goodluck, ai an ga lokacin da farashin mai ma misali ya kai watan 97, ya kuma dawo ya ƙara rage shi zuwa 87 ana dab da zaɓe. Wasu ma suna alakanta abin da zaɓe a lokacin da aka ƙara wa'adin kwana satikai 6 domin ƙara tabbatar da tsaro kafin a gudanar da zaɓe. Gwamnati tana da damar ta sake dawowa baya ta duba wasu hanyoyi da za ta iya cike wancan gibi sai kuma ta rage farashin. Amma kuma babban abin da yake akwai ba a yi shi tun wuri ba. Kamata yi wannan ragin ko kuma cire tallafin da aka yi wa dukkanin waɗannan abubuwa, har da shi takin zamani ma yana daga cikin abubuwan da gwamnatin ta cire wa tallafi, shine na baya bayan nan wadda ma 'yan ƙasa ba su sani ba, wadda kuma shi shirin shugaba Muhammadu Buhari na taimakawa 'yan Najeriya da su dawo harkar noma, in ka cire wa taki tallafi to kaga noman ma ba mai yiwuwa ba ne yadda ya kamata. Sannan da a ce farkon hawan shi mulki ya yi wannan hikimar ya cire wannan tallafi kai tsaye, kuma a lokacin ya ta jajanta wa 'yan ƙasa ya ce idan ya ƙara waɗannan kuɗaɗe da ake son ya ƙara ko ya cire tallafi, ya fuskanci cewa 'yan ƙasa ne za su sha raɗaɗin a jikinsu. Kuma a yanzu da ya rage wa'adin shekaru ƙasa da 3 a karagar mulki, zai nuna giɓin da gwamnatinsa ta samu ne. Amma ni na tabbatar da cewa ko da kamar ƙungiyoyi kamar musamman na kwadugo da suka buƙaci a rage waɗannan kuɗaɗe ko kuma wato suka murza gashin baki gwamnati ta janye daga wannan ƙari da ta yi, su ma sun yi nasu ƙoƙarin, sai dai kan ba lalle yayi nasara ba. Na ga jam'iyyar adawa ta PDP ita ma ta murza gashin baki, hakan ba lalle ne yayi nasara ba, don kakakinta ya fitar da sanarwa wato Kola Onadi Bandiya. Sai kuma shi wato mataimakin shugaban ƙasa na mulkin farar hula a karo na bayan dawowa ta farkin demokaradiyya Atiku Abubakar, wannan lokaci shi ma ya koka da irin ƙarin da aka samu. To amma duk ba a nan gizo ke sakan ba. Idan gwamnati tana wannan ƙare-ƙaren ne saboda ta samu wato 'yanto wasu kuɗaɗe ko ta yi tsimin wasu kuɗaɗe, to inda kuɗaɗen nan ke silalewa su ne matsalar wannan gwamnatin. An ji tana 'yanto waɗannan kuɗaɗe, amma ina ake sa su? Ka ɗauki ayyukan more rayuwa, babu wani aiki da yanzu haka za a yi tutiya da shi musamman a arewacin Najeriya. Hanya ne zaka ce zaka yi tutiya da shi, ko kuma sabon hanyar jirgin ƙasa da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi wa 'yan Najeriya. Har yanzu Kano zuwa Ibadan ɗin ba a yi ba, Kano zuwa Maiduguri duk ba a yi ba. So hanyoyin ma duka na arewacin Najeriya da aka ƙirga 3,800 da za a yi aiki a kan guda ma koda 500 ne ma cikinsu da aka sa a kasafin kuɗin shekara ta 2020, babu tabbacin wannan shekaran za ta ƙare a yi. Ka ɗauki hanyar Kaduna Abuja, shi ma har yanzu ana nan ana kwan gaba kwan baya. 'Yan majalisar da ke wakiltar jihar Kano da ke zama shugaban kwamitin wato ayyuka Kabir Abba sun je sun duba sun ga aikin da ake bai kai karkon da aka tsara yin aikin ba, bayan biyan wasu kaso da suka kai kusan kaso 70 ko fiye da haka a cikin 100 na kuɗin aikin, ba a kai 100 ko kuma 70 ɗin ma aikin ba. Akwai matsaloli da gwamnatin nan idan ba ta yi ƙoƙarin dubawa ba, to wannan ƙare-ƙaren zai sa a auna aikin da gwamnatin ta yi ba a gani ba, sai da daɗin rayuwar da aka tsinci kai a ciki.
To magari, kana ganin tunda ita kanta gwamnati ta dage akan cewa wannan kusan kare ta ya zama mata wajibi, domin yin hakan shine kawai mafita. Kana ganin akwai wani abu da ita kanta gwamnati za ta yi bullowa da shi wanda ke za ta iya sakawa 'yan Najeriya da shi, wanda ke wannan raɗaɗin ba za su ji a jikinsu yadda ya kamata ba?
To kowanne dai daga cikin waɗannan abubuwan da ake kuka da su yana da sababinsa. Idan aka dubi tashin goron zabo da daraja ko kuma faduwar warwas da darajar naira ta yi, yana da sanadinsa. Shi ma wannan jaye tallafi da aka yi ma man fetur shi ya kawo wannan tashin farashi. Shi abin da dalilan da gwamnatin tarayya ta ba da shine tallafi ne ake badawa na masu dakon masu sayo man fetur ɗin nan daga ƙasashen waje su kawo su saida ma Najeriya. Gwamnati tana sa wasu kuɗi ta tallafa musu domin su ko su rage farashi, talaka su ji sauƙi. To sai aka gane cin hanci da rashawa ya zo ya takwaikwai wannan tallafin da ake yi. Don haka Ana keri, wato ana a ringizo wajen adadin man fetur ɗin da aka ce an kawo wanda ba shi ba ne, da dai sauransu da sauransu. Gwamnati ta ga tunda akwai cin hanci da rashawa, bari ta jaya kuɗin sai ta yi amfani da su madadin ta tallafa ma 'yan kasuwa su je su sai da man fetur ɗin yadda suke so ga talakawa ya yi tsada. Amma kuɗin nan da ake ba su, su kuma bari a yi amfani da su a wa talakawa wani aiki na more rayuwa. To idan aka yi amfani da kuɗin don tallafa ma talaka, an yi daidai, ya yi kyau ƙwarai da gaske. Amma tun farko sai a duba mai ya kawo ma zuwa a siyo man fetur ƙasashen waje. Muna da matatun man fetur cikin Najeriya waɗanda shi shugaba Buhari ma shi ya kafa su da kanshi lokacin yana mulkin soja, yana ministan mai na mulkin soja. To yanzu waɗannan matatun ko guda ba sa aiki. Don me da ba a sa matatun nan suka yi aiki ba? Muna da albarkatun man fetur ɗinmu, a tace shi cikin gida. Abubuwan da ake samu na daga cikin ɗanyen mai ya fi man fetur ɗin daraja, amma in an kai ƙasashen waje sai a bar musu abubuwan da ke da daraja, mu kuma 'yan kasuwan mu su sayo man fetur ɗin su zo kuma su saida mana da tsada. Me yasa ba a gyara matatun sai a tace shi cikin gida a sai da shi da arha, jama'a su wadata? In ya so an kawar da waɗannan da aka ce suna a ringizo suna sayo shi daga ƙasashen waje. Kaga gwamnati ta kasa a nan. Me yasa aka kasa fito da dabaru na dawo da darajar naira, tunda an san cewa can baya lokacin da Nasiru yake magana naira tana da daraja? Abin da ya kawo darajar naira a wannan lokaci, duk wani abu da ɗan Najeriya ke amfani da shi, tun daga sutura har abinci har motocin hawa, Najeriya ake yin su. A can Bauchi lokacin nan kamfanin Steyr, taraktocin nan da manyan motoci can ake yin su. Akwai kamfanin Peugeot a arewa, akwai kamfanin Volkswagen da dai sauran kamfanoni na motoci waɗanda ke akwai a nan arewa, a nan Najeriya, waɗanda a nan ake yin su kuma nan. Amma yanzu mai ke faruwa? Motocin da 'yan majalisa ke hawa da motocin da shugaban ƙasa ke hawa duk ƙasashen waje ake sayo su. Masaƙai inda ake yin suturorin da 'yan Najeriya ke sawa a da, yanzu ba duk sun mutu. Manyan mutanenmu suturar da suke sawa ta ƙasashen waje ce. So duk wani abu da ka sani can da ana yi a Najeriya, da ashana da allura da wane ne da duk an daina yi yanzu, da kwano da roba da duk wani abu da ka sani dai ana sarrafawa a cikin gida, yanzu an daina, sai an je ƙasashen waje an siyo, har da su shinkafa. Har ma yanzu mun ji an ce ana cikin wannan wahala ta nema ta abinci, wai an ce za a ba da ton 50,000 na masara za a shigo da shi wai don a tallafa ma masu kiwon kaji. Masu cin kajin su ne manya-manyan mutane. So talaka da bai iya cin kaji, shi babu tallafin da aka yi masa. Tallafin ma na a soma masu kiwon kaji don su yi kiwon kaji, masu mulki su ci, shi talaka ba wani tsari nashi. Saboda haka duk wannan matsala da muke ciki kasawar gwamnati ce, kuma gwamnati ita ta kai mu ga halin da muke ciki, kuma rashin basira da rashin dabara da cin hanci da rashawa da rashin kishin ƙasa da ke tattare da jami'an gwamnatin wannan lokaci su suka kai mu ga halin da muke ciki yanzu.
Nasiru, kana ganin wannan ƙarin da aka yi a daidai yanzu, wani irin matsala ko kuma akasin hakan zai iya haifarwa ga al'ummar ƙasa?
To ƙari irin wannan zai kawo fitina iri-iri. Fitina saboda tun daga tela da yake ɗinki da mutumin da yake makaneza da sauransu waɗanda suke can ƙasa-ƙasa a al'umma, su ma wannan abin sai ya shafe su. Zai shafe su saboda inda suna sa man fetur na naira 5 ko naira 10, yanzu sai sun sa na naira 20 ko 30. To wannan shine inda zai shafe su. Shi kuma ba a nan zai tsaya ba. Wanda ya zo za a yi masa niƙa na masara a injin niƙa, shi ma abin sai ya shafe shi. Saboda haka dukkan irin kuɗin da ka samu ba zai ishe ka kai irin buƙatun da kake na da ba. Kuma ba a ƙara ma kuɗi a wurin aiki ba. Tallafin da ake so a bayar, mutane da yawa yanzu ma an yi maganar tallafi za su ce a kai kasuwa, saboda sun san faɗa ake kurin ba a cikawa.
Tun a faru, idan muka duba yanayin da abubuwa suka dinga faruwa a baya, mun san an ta ƙarin kuɗaɗen man fetur wanda yake kuma 'yan Najeriya duk ba su nuna damuwarsu ba, wanda yake an zo an rage, wanda yake daga baya kuma ragin da aka yi ba wani mai yawa ba, amma yanzu da aka tashi sai aka zo aka sake karawa mai yawa, wanda yake kuma tun wannan ƙarin da aka yi ƙungiyoyi sun fara fitowa sun fara nuna damuwarsu. A da sun nuna din, amma al'ummar ƙasa ba su goya musu baya ba. Kana ganin hakan za a ƙara tafiya koko da alamun cewa wannan karan al'umma za su goya wa ƙungiyoyi baya da za su yi kalubalanci gwamnati akan wannan mataki da aka ɗauka?
To Malam Aminu, wannan ƙari ya zo daidai da lokacin da mutane ke fama da wato talauci da kuma rashi da ma fargabar wannan annoba ta coronavirus da abubuwan da ma annoba ta haifar wa Najeriya. An yi kulle na tsawon watanni a Najeriya, ba a zuwa aiki ko ana zuwa ma sai kalilan daga cikin ma'aikata, na farko kenan. Na biyu, waɗanda ke neman abubuwan yau da za su sa a bakinsu, wasunsu ma sun rasa jari, wasunsu sun rasa ma harkar da za su yi, wasu sun rasa aikinsu domin wasu ma'aikatu sun rage yawan ma'aikata a daidai ko lokacin da ake bukatan tallafi, kuma babu tallafi kai tsaye da zai zo hannunka a matsayinka na mai buƙata illa wannan tallafin da zai zama zai haifu a kayan masarufi. Babban matsalar waɗannan ƙare-ƙaren za su shiga cikin kayayyakin amfani ne na yau da kullum, musamman kayan masarufi na abincin da za a ci ko a sha. Su ne za a yi jigilansu kuma su aka ƙara ma kuɗin moto. Sannan kuma yau an saki ƙasar an bari a yi walwala kuma a daidai lokacin da buƙata take da yawa, sannan kuma aka ƙara wa buƙatar damuwa. Shi kanshi lantarkin da aka ƙara masa kuɗi ya zo daidai da lokacin da Najeriya ba ta ƙara yawan lantarkin da ake samarwa al'umma ba. Shugaban ƙasa ya ba da shawara ko ya ba da umarni a samar da wato mitoci na wato idan ka biya ka iya kuɗinka iya shagalinka. Har yanzu ba a kai matsayar da duka gidaje da ma'aikatu sun samu wannan mitan ba. Sannan kuma wutar ma kanta ba ta tsayu a Najeriya yadda ya kamata a ce ta tsayin da za a ma fara tunanin ƙara mata kuɗi ba. To wannan shiri da ƙungiyar kwadugo ke yi dole ya samu goyon baya, sai dai tarnaƙin da zai samu a koda yaushe dama an san ƙungiyar kwadugo ko ƙungiyoyin kwadugo sukan yi zanga-zanga ne irin na lumana da za a fito kan titina, musamman a je wurare muhimmai, majalisar ƙasa, fadar gwamnati ko kuma ofishin da ya kamata a je na ko wutar lantarkin ko kuma na man fetur na kamfanin mai. To yanzu ya zo da tarnaƙin da ba a buƙatar irin waɗannan tarika da zai sa mutane ko da sun ba da goyon baya, sai dai kawai a yi ta ba da goyon baya ta shafukan sada zumunta, domin na ga yadda aka yi wa wato fadar gwamnati ca kafin ta fitar da sanarwar cewa babu gudu babu ja da baya. To amma abin da kawai za a buƙata, ko da an yi wannan zanga-zangan ba zai sauya komai ba illa gwamnati ta ji kan al'umma, ta gano cewa a yayin da ta buƙaci ƙuri'un al'umma ta buƙace su ne ta hanyar lalama, sannan kuma an ba da ƙuri'un ne da alkawarin za a rage rayuwa tsada. Wannan rage rayuwar kuma sai ya zamana ba a taɓa samun sauƙinsa ba. So ya kamata a duba a ga cewa ta waɗanne hanyoyi ne za a duba a kawo wa shi kanshi mai zaɓen wato walwala, a kuma kawo mishi jin daɗi, tunda sauran ƙasashen da Najeriya ke la'akari da su wajen ƙare-ƙaren waɗannan kuɗaɗe sun fi Najeriya nesa ba kusa ba wajen samun walwalan al'umma. Ta yiwu za ga karatunsu babu tsada, ta yiwu za ka ga lantarkinsu babu tsada. To ko da an ƙara raɗaɗin ba zai zo da wani matsala ba, ba za su damu ba.
Wato ba za su damu da raɗin da za su gani ba.
To nan babu lantarkin, babu ma shi kan shi man ma mai kyau. Kusan man da ake ma sha, akasarin man da ake sha a gidajen man ana bayyana cewa hawan hawa ne, ba ma mai kyau ake kawo ba. To akwai buƙatan a yi garan bawul ma akan waɗannan harkoki.
Mun gado wannan ƙarin ya zo 'yan Najeriya a daidai lokacin da suka fidda tsammani kan cewa gwamnati za ta iya ba su tallafi sakamakon halin da suka samu kansu na fama da wannan cutar ta corona, wanda yake kuma sai ga an samu ƙari na abubuwa da dama wanda kuma duk ya shafi rayuwar 'yan Najeriya. Wani irin rayuwa ke ganin 'yan Najeriya za su shiga sakamakon wannan ƙari?
To, inda ko ƙari ɗaya ne ya zo ya sami 'yan Najeriya, da sai a ce to can baya an yi ƙari kuma 'yan Najeriya sun haɗiye ƙarin kuma an rayu. Amma yanzu ƙari ya zo ya sami ga illar da corona ta kawo matattalin arziki har na talakawa gaba ɗaya ma ya rushe. Ƙarin nan ya zo ya sami rashin tsaro ya hana a yi noma a wasu jihohi inda nan arewa dai mafi yawa waɗannan jihohin an dogara ne gare su su kawo abinci sauran jihohi su ci. To yanzu duk inda duk jihar da ta yi suna da aikin gona a arewa tana cikin matsalar rashin tsaro. Saboda haka abinci ya ragu ƙwarai da gaske. Ana cikin kukan rashin tsaro, ana cikin cewa ƙarancin cewa manoma an kashe wasu, an kori wasu da garuruwansu, sai ga ambaliyar ruwa ta zo.
Waɗanda suka samu suka tsaya suka yi noman, kuma ambaliyar ruwa ta zo ta kwashe abincin. Sa'an nan ana cikin haka kuma sai aka waiwaya baya aka sami cewa gwamnatin tarayya yau shekara 2 kenan ta toshe duk wasu iyakoki na ƙasa. Kaga kenan duk yadda talaka ya matsu ba inda zai je, domin duk hanyar da zai bi ya samu sauƙi an toshe ta. An toshe iyakokin ƙasa, ba shiga ba fita da kayan abinci. Nan wanda kake nomawa, 'yan ta'adda sun hana ka nomawa. Waɗanda suka samu suka noma, ambaliyar ruwa ta zo ta kwashe. Waɗanda suke kasuwanci, korona ta zo ta lalata musu kasuwanci. Suna cikin wannan mummunan hali sai aka zo aka ce an ƙara farashin man fetur, wutar lantarkin da kuke sha ita ma an ƙara ta, kuma duk mai muku wannan ne don muna jin tausanku. Kuma ba wanda ya zo da ko kwabo ko ƙwara abinci ya ce to kuma yanzu saboda wannan ƙari yanzu ga abinci za mu raba muku, saboda wannan ƙari yanzu za mu ɗauke ma duk wani mai sana'a, ƙaramar sana'a za a cire mashi haraji. Sai an ka zo aka ƙara haraji, komi ƙarancin sana'a ka in ka saida wani abu sai an cire maka haraji cikin kuɗinka. Banki in ka sa ₦10 in ka zo ɗibar ta sai an cire maka wani abu a ciki. Saboda haka matsala ce kan matsala kan matsala wadda ke babu inda tausayi da jinƙai yake ga talaka. Sannan abin ban takaici, su waɗannan manyan mutane na Najeriya duk abin da suka saba yi na sharholiya da jin daɗi ba wanda aka jaye ko guda, ba wanda aka hana ma tafiya ƙasashen waje da 'ya'yan shi ya sa su makaranta. Sai a yi kasafin kuɗi na makarantun ne don jama'a, sai wani ya sa kuɗin gaba ɗaya aljihunsa, sai ya ɗauki nashi 'ya'ya ya kai ƙasashen waje su samu ilimi, na sauran jama'a kuma kowa ya rasa ya je ya diyan da ya ga dama.
Wato masifar da kusan za ta ƙare a kan su talakawa ne da ba su da kuɗi.
Masifar tana ƙarewa kan talakawa, kuma suna kallon ana sharholiya da dukiyarsu kuma ba abin da za a yi.
To Allah ya sauke. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Idon Mikiya na wannan safiya. A madadin Nasiru Zaharaddin da kuma Umar El Faruk Ahmad, sai Shaibu Mungadi, ni Amin Ɗahiru na shirya nake cewa sai a ci gaba da kasancewa tare da mu wato a sauran shirye-shiryenmu da ke zuwa nan gaba. Sannan wannan shirin kuma zai ci gaba da zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7 na safe, da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Sai an jima.